A karan farko tun bayan barkewar yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Falasɗinawan Gaza, ƙasar Amurka ta yi barazanar janye tallafin da take baiwa Isra'ilan kai tsaye. Kazalika, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi barazanar hukunta Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu bisa gazawarsa wajen kare rayukan fararen hula da na masu aikin agaji. Hakan da yana zuwa ne bayan da sojojin ƙasar Isra'ila sun kashe wasu ma'aikatan agaji guda bakwai na cibiyar cin abinci ta duniya WCK a wani hari da suka kai a tsakiyar zirin Gaza a satin da ya gabata. To masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta ƙaddamar da sabon kuɗin takardar ƙasar mai suna ZiG, wanda zai dogara da zinare, wato gwal, biyo bayan faɗuwar darajar tsohon kuɗin takardar ƙasar da kusan kaso 100 cikin 100. Ma'ana dai ya kusa zama shara. A ƙasar Malaysia kuma, 'yan rigima ta ɓarke tsakanin wani mai kanti da musulman ƙasar biyo bayan wata safa da aka samu a kantin ɗauke da sunan Allah a jiki. Gwamnatin ƙasar na iya bakin ƙoƙarinta domin shawo kan al'amarin. Kazalika za ku cewa kwanan nan 'yan Najeriya za su fara samun wani irin nau'i na katin ɗan ƙasa, wato National ID card, wanda zai zo haɗe da katin zarar kuɗi na ATM. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi barazana hukunta Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu bisa gazawarsa wajen kare rayukan fararen hula da na masu aikin agaji. Hakan dai na zuwa ne bayan da sojojin ƙasar Isra'ila sun kashe wasu ma'aikatan agaji guda bakwai da cibiyar cin abinci ta duniya, wato World Central Kitchen, a wani hari da suka kai a motocinsu a tsakiyar zirin Gaza a farkon satin da ya gabata. A cikin waɗannan ma'aikatan agaji guda bakwai da sojojin Isra'ila suka kashe akwai 'yan ƙasar Birtaniya, Amurka da sauran ƙasashen Turai. A halin da ake ciki dai, ƙasar ta Amurka ta buƙaci Isra'ila da ta gaggauta amincewa da ƙulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta domin a samu a sako musu sauran fursunoninsu 100 da suka rage a hannun ƙungiyar Falastinawan zirin Gaza. Kazalika, Amurka ta buƙaci rundunar sojan ƙasar Isra'ila da zo su yi bayani kan mutuwar fararen hula masu ɗimbin yawa da aka samu a zirin na Gaza.
President emphasized that the
Shugaban ƙasa ya yanke hukuncin cewa kai hari kan ma'aikatan agaji daga baki da ayyukan jin kai abu ne da ba za a lamunta ba, kuma ya bayyana buƙatar sa ƙarara ga Isra'ila kan cewa ta ɗauki matakin da ya dace wajen kare rayukan fararen hula a zirin Gaza, tare da karewa da inganta ayyukan jin kai da kuma tsaron ma'aikatan agajin. Ya ƙara da cewa muradan ƙasar Amurka za su ci gaba da kare zirin Gaza a cikin kowane irin hali, kuma ya zama dole Isra'ila ta gaggauta ɗaukar wannan mataki. Idan har ba mu ga canjin da muke so ba, to fa mu ma za mu canja namu muradan.
If we don't see the changes that we need to see, there'll be changes in our own policy.
Kasar Amurka ta buƙaci Isra'ila da ta wuce gaba wajen zurfafa bincike kan harin da sojojin nasu suka kai kan ma'aikatan agajin World Central Kitchen a zirin na Gaza, biyo bayan matsin lambar da ake ci gaba da samu da ƙasashen duniya. Bugu da ƙari, sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya yi kakkausan lafuza kan yadda Isra'ila ke gudanar da ayyukan sojinta a zirin Gaza.
Reality in Gaza.
A zahiri dai, duk da irin matakin da Isra'ila ta ɗauka na barin kayan agaji su shiga zirin Gaza, sakamakon da ke ƙasa yayi kaɗan, kuma ba za mu yarda da hakan ba. Kaso 100 na mutanen zirin Gaza suna matuƙar buƙatar agajin gaggawa, kuma su masu kai agajin suna yin hakan ne a bakin rayukansu. A satin da ya gabata mun ga wani mummunan farmaki da Isra'ila ta kai kan ma'aikatan World Central Kitchen, kuma ba shi bane na farko, amma ina tabbatar muku shine na ƙarshe.
Central Kitchen was not the first such incident. It must be the last.
Ta ɓangaren gwamnatin ƙasar Isra'ila kuwa, a daidai lokacin da ake ci gaba da samun matsin lamba da ƙasashen duniya, gwamnatin ƙasar ta ce ta kammala bincike kan faruwar wannan hari, kuma nan ba da jimawa ba za ta bankaɗo shi, kowa ya ji ainihin zahiri abin da ya faru. A yau muna gabatar da bincikenmu kan lamarin da ya faru na kashe ma'aikatan cibiyar cin abinci ta duniya WCK. Mun yi bincike yadda ya kamata. Janar Yoav Hariban ne ya gabatar da binciken ga hafsan sojin ƙasa, kuma an gabatar da shi ga ministan tsaro da Prime Minister. Kuma mun imanin cewa idan har muka gabatar da wannan bincike ga wakilan ƙasashen duniya da kuma cibiyar WCK, za mu gabatar da shi ga duniya ba tare da ɓoye ko kaɗan daga cikinsa ba, nan ba da jimawa ba. Bayan haka, gwamnatin ƙasar Isra'ila ta bayyana kora wasu jami'an sojin ta guda biyu bayan da suka ce kuskure suka samu wajen tantance waɗannan ma'aikatan agaji. Dama can akwai zarge-zargen da ake musu na cewa suna amfani da fasaha sakago, wato artificial intelligence a turance, wajen tantance masu laifi ba tare da gudanar da kwakwaran bincike ba. Har wala majalisar dokokin ƙasar Isra'ila sun amince da buɗe iyakarsu da arewacin zirin Gaza a karan farko tun bayan barkewar yaƙin nasu. Duk da haka, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya buƙaci Netanyahu da ya yi sauye-sauye a rundunar sojan ƙasarsa ko kuma ya rasa goyon baya da tallafin kuɗaɗe da makamai da suke samu da ƙasar Amurka. Netanyahu ya tabbatar da Joe Biden Cewa za su bari a ci gaba da shigar da kayan agaji cikin zirin Gaza ba tare da ƙayyade adadi ba. Amma dai har yanzu Netanyahu bai sanar da ƙasar Amurka kan irin sauye-sauyen da zai a rundunar sojin ƙasar nasa ba. Amma ko suna ganin cewa wannan duk shiri ne na ƙasar Amurka, domin dama can ta saba, ba tun yau ake kashe ma'aikatan agaji Falastina a zirin Gaza ba. Ba su taɓa fitowa sun yi magana ba, sai a wannan karan da an taɓa nasu suke ƙoƙarin kawo sauyi al'amarin. Amma masu kallo na, shin ya kuke ganin gaskiyar wannan lamari? A ƙasar Zimbabwe kuma, gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani sabon kuɗin takardar ƙasar da zai dogara da gwal, wato zinari, duk a yunkurin gwamnatin ƙasar na shawo kan hauhawar farashin kayayyaki da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Sabon kuɗin takardar ƙasar mai suna Zim Gold ko kuma Zig ba iya gwal zai dogara da shi ba, zai dogara da wasu ƙasashen kuɗaɗen yamma kamar su dala da dai sauransu, da kuma sauran ma'adanan ƙasa masu daraja, kamar da John Mushayavanhu, gwamnan babban bankin ƙasar, da shaida wa manema labarai a Harare, babban birnin ƙasar, a ranar Juma'ar da ta gabata. Mushayavanhu ya ƙara da cewa babban bankin ƙasar zai fito da sabon tsari na canjin kuɗin wanda za a ƙirƙira masa kasuwarsa ta daban. Tun a wannan rana ta Juma'a aka baiwa bankunan 'yan kasuwa, wato commercial banks, damar sauya tsohon kuɗin takardar ƙasar mai suna Zimbabwe dala zuwa dala Amurka, wanda darajarsa ta zube da kusan kaso 100, ma'ana dai ya kusa zamowa shara. A ranar Juma'a da gabata, dalar Amurka guda tana daidai da dalar Zimbabwe 30,000. Wannan farashin babban bankin ƙasar kenan. A kasuwar bayan fage kuma yana kaiwa har dalar Zimbabwe 40,000. Hakan dai ya bada gudunmawa wajen hauhawar farashin kayayyaki da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. A halin da ake ciki, da tsadar rayuwa na ƙara ta'azzara a ƙasar, wanda ke ƙara ƙaimi kan mutanen ƙasar miliyan 16 da dama can suke fama da matsanancin talauci. Hauhawar farashin kayayyaki ya tuna ƙasar Zimbabwe baya a shekarar 2008, a lokacin da hauhawar farashin kayayyakin ya sa babban bankin ƙasar ya samar da kuɗin takarda dala tiriliyan 100 guda ɗaya na Zimbabwe, wanda a nan Najeriya ko awar kirki ba lallai ba ne ta iya siya ma. Su kuma 'yan ƙasar an ba su kwanaki 21 domin su je su zuba tsohon kuɗin su a asusunsu na banki ko kuma su sauya shi da sabo. Wannan mataki da gwamnatin ƙasar ta ɗauka dai na nufin samar da ingantaccen rayuwa ga 'yan ƙasar da kuma inganta harkokin kuɗi a Zimbabwe. A ranar Alhamis ta gabata, shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa ya kai ziyarar rumbunan ajiyar kuɗi na babban bankin ƙasar, shi da gwamnan babban bankin Mushayavanhu, wanda a farkon wannan shekara aka ce rumbunan ajiyar kuɗin yana ɗauke da ton 1.1 na madarar zinare da ƙarin ton 1.5 a bankunan ƙasashen waje. Bugu da ƙari, suna da tsaba kuɗi har dala miliyan 100 a bankunan ƙasashen waje, da wasu ma'adanan ƙasa masu daraja kamar su lu'ulu da dai sauransu, wanda idan aka canja su zuwa zinari za su kai kusan rabin ton guda, a cewar gwamnan babban bankin ƙasar Mushayavanhu. Ya ƙara da cewa ga baki darajar dukiyarsu za ta kai dala miliyan 285, da ya ce ya ruɓanya sau uku kan abin da ake buƙata wajen samar da wannan sabon kuɗi na zinc. A halin da ake ciki dai, babban bankin ƙasar ya ce zai aiwatar da tsauraran manufofin hada-hadar kuɗi a ƙasar Zimbabwe, tare da alaƙanta ƙaruwar samar da wannan kuɗi da bunƙasa asusun ajiyarsu na zinari da ke ƙasashen waje. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Malaysia, inda gagarumar rigima ta ɓarke tsakanin wani kanti na sayar da kayayyaki mai suna KK Supermart da musulman ƙasar, bayan kantin ya fara sayar da wata safar kafa mai ɗauke da sunan Allah a ciki. Musulman ƙasar sun imanin cewa wannan cin fuska ne ga addinin Musulunci da ma musulman faɗin duniya ga baki ɗaya, inda suka fara ɗaukar doka a hannunsu. Wasu reshikan kantin guda uku da ke ƙasar sun fuskanci farmaki da bambamman kwalba da fetur, duk da cewa mai kantin ya fito bayanan jama'a ya ba da haƙuri. Amma dai lamarin ya ci gaba da hawa. Baki daidai lamarin ya fara ne bayan wani hoto da aka wallafa a shafukan sada zumunta na safar kafa da ke ɗauke da sunan Allah. A tare da wannan hoto da aka wallafa, an bayyana cewa za a iya samun safar a reshikan wannan kanti uku na KK Supermart da ke faɗin ƙasar. Hakan da ya haifar da ɗamiyar ido, a maimakon a samu kwastomomi sai aka samu akasin hakan. Hotunan wannan safa da ke ɗauke da sunan Allah da ya matuƙar bata musulman ƙasar rai, wanda ya kai ga ƙungiyoyin musulmai da wasu 'yan siyasan ƙasar sun fara kira da ƙauracewa wannan kanti. Daga cikin 'yan siyasar da suka kira ƙaurace wannan kanti har da wannan bawan Allah mai suna Akmal Saleh, wanda ke samun goyon baya 100% na musulmai matasan ƙasar, kuma ɗan jam'iyyar da ke cikin majalisar dokokin ƙasar. Masu suka Sale sun ce kalamansa shi ya tunzura musulman ƙasar har suka kai ga ɗaukar doka a hannunsu. A halin da ake ciki, jami'an tsaro sun kama Akmal Saleh, inda suke bincikensa bisa zargin tayar da tarzoma a faɗin ƙasar. Amma dai duk da haka lamarin ya ci tura. A makon da ya gabata, mamallakin wannan kanti mai suna Chakin Khan ya gana da sarkin ƙasar Malaysia, inda ya je ya bada haƙuri. Amma duk da haka sarkin bai gamsu ba. Sarkin ƙasar cewa ya kamata ya Cakin Kan ya kiyaye hakan, tunda ya san cewa zai iya bata wa musulman ƙasar rai, domin ba sa wasa da sunan ubangijinsu. Shi dai shi ma mai kantin ya ce ba shi ke da laifi ba, ya ɗora laifin ɗungurungun kan wani mai kawo masa kayayyaki da ƙasar China, shi ne ya kawo masa dubunnan wannan safa. Ya kuma ƙara da cewa bayan sun gano safar na ɗauke da sunan Allah, sun yi ƙoƙarin fitar da ita ga baki ɗaya kasuwa, amma aka samu akasi, suka bar wasu kafa 14 a reshikan kantin nashi guda uku da ke faɗin ƙasar. Ba wannan rigima da mai kantin ke fuskanta, ana zargin sa da cin fuskar addini ba tun yau ba, wanda shi ma daga baya maka wannan mai kawo masa kaya da ƙasar China a kotu.
Prime Minister ƙasar Ibrahim ya ƙoƙarin shawo kan al'amarin, inda ya wallafa wani jawabi a shafinsa na Facebook da ke cewa duk wasu masu hannu a cikin wannan rigima su kwantar da hankulansu, sannan kuma su ƙauracewa ɗaukar doka a hannu. Sai dai shi kuma Prime Minister ƙasar yana tsaka mai wuya, domin ya dogara da shugabanni irin su Akmal Saleh ne wajen samun ƙuri'un musulman ƙasar. Kazalika gwamnatin suna samun goyon baya da kabilar China da ke ƙasar na Malaysia. Dukkan suna so a musu adalci. Sai dai kuma Akmal Saleh ya ce ba zai taɓa janye kalamansa na ƙaurace wannan kanti ba. Lamarin da ya ta'azzara. Jami'an sanda sun ce suna kan sintiri tsakanin waɗannan reshukan kanti guda uku domin daƙile masu ƙoƙarin cinna masa wuta. To, Allah ya kyauta. A nan gida Najeriya kuma, gwamnatin tarayya a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ta sanar da wani shiri na ƙaddamar da sabon katin shaidar ɗan ƙasa, wato National ID card, da zai zo haɗe da katin zarar kuɗi na ATM. Hakan dai ya fito ne cikin wata sanarwa da shugaban sashen sanarwa na hukumar kula da tantancewa ta ƙasa NIMC, Kayode Adegoke, ya fitar. Adegoke ya ce gwamnatin Najeriya tare da haɗin gwiwar hukumar NIMC, babban bankin Najeriya CBN da hukumar NIBSS sun ƙaddamar da wani abu da suka bayyana a matsayin sabuwar hanyar tantancewa da aiwatar da zamantakewa da hada-hadar kuɗi, wanda za a amfani da su ta hanyar wani tsarin katin cikin gida mai suna Afrigo. Adegoke ya ƙara da cewa wannan sabon kati zai magance buƙatar tantancewa, sannan zai baiwa gwamnatin Najeriya damar sanin asalin mutum da kuma samun damar shiga aikace-aikace na sirri da suka hada da hadadar kuɗaɗen ƙasa, ƙarfafa musu gwiwa da kuma gina ƙasa. Sanarwar ta ce iya masu riƙe da lambar NIN ne kaɗai za su iya samun damar karɓar wannan kati. Bugu da ƙari, masu riƙe da katin za su yi amfani da shi a matsayin katin zaren kuɗi na ATM, amma kuma sun haɗa shi da asusunsu na banki, duk bankin da suka buƙata. Kamar da Adegoke bayyana a cikin wannan sanarwa, za a bayar da wannan kati ne ta hanyar bankuna. Kowa zai iya shiga bankin da yake so domin karɓar wannan kati, ko kuma reshikan hukumar NIMC mafi kusa a kan faɗin Najeriya. To masu kallo na duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmaku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne yana ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.